Barkamu da wannan lokaci, sunana Abubakar Mace Maradun, ga kuma takaitattun labaran na Aminiya. Ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa NLC ta umarci ƙungiyoyi fiye da 50 da ke ƙarƙashinta da su fito zanga-zanga bisa yajin aikin da ƙungiyar malaman jami'a ASUU ke yi na tsawon wata 3. Ƙungiyar ta ce bayanan da ta samu na nuna cewa babu wani cigaba da ake samu tsakanin tattaunawar da gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ma'aikatan jami'o'i da ma na kwalejin ilimi da na fasaha da ke ƙasar nan. Shugaban NLC Ayuba Wabba ya ce matakin ya zama dole duba da yadda gwamnati ke nuna ko oho ga buƙatun ƙungiyoyin manyan makarantu. Hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta tunatar da jam'iyyun siyasa cewa har yanzu 15 ga watan Yuli ita ce ranar ƙarshe da jam'iyyu za su ba da sunayen takararsu. Kakakin hukumar Festus Okoye ne ya bayyana hakan bayan taron hukumar da ta gudanar a ranar Alhamis a Abuja. Ya ce hukumar ta sha ta ƙudurinta na ci gaba da sauke nauyin da ya rataya a wuyanta ga al'ummar Najeriya tare da yi wa duk waɗanda suka cancanta kuma suke da sha'awar yanka rijista na katin zaɓe. Iyalan sauran fasinjoji 50 na jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna sun yi barazanar tarewa a gine-ginen gwamnati a Kaduna da kuma Abuja muddin ba a ƙwato musu 'yan uwa ba. Sun kuma bayyana fargabarsu da suka shiga sakamakon samun labarin rashin maganin sarar maciji da na harbin bindiga da 'yan uwansu suke fama da shi a hannun 'yan bindiga. Sai labaran ƙasashen waje. Gwamnatin ƙasar Saudiya ta fara tattaunawa da kamfanin Aston Martin mai ƙera motocin tsere da na alfarma domin sayan hannun jarin dala miliyan 243.5. Kamfanin na Aston Martin da ke ƙasar Birtaniya shine ke ƙera motoci masu ɗaukar ido da ke fitowa a fina-finan James Bond. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta sayi ɗan wasan gaba na Brazil Richarlison daga Everton a wata yarjejeniya da aka yi kan kuɗi fam miliyan 60. Dan wasan dai mai shekaru 25 ya zura ƙwallaye 10 sannan kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 5 a gasar Premier da ta gabata. Ƙarshen labarin namu kenan. Sunana Abubakar Macida Muradu.